Masu mu, barkanmu da war haka. Idan dai kana biye da mu ta wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV, wato Hausa GTV, muna kawo muku bayanai da suka danganci current affairs, wato al'amuran yau da gobe da kuma sauransu. A yau za mu tafi hukumar EFCC. Shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati, wato EFCC, Abdulrashid Bawa, ya ce ana ta aika masa da saƙonnin barazana da rayuwarsa tun bayan da ya hau shugabancin hukumar ta EFCC. Ya bayyana hakan ne yayin wani shirin Barka da Safiya na gidan talabijin ɗin Channels da ke Najeriya. A makon da ya wuce ina New York aka kira wani babban mutum a ƙasar nan, aka gaya masa cewar za mu halaka wannan yaron da yake shugabancin hukumar EFCC, in ji Bawa. Ya ƙara da cewa, to kaga wannan yana nuna maka yadda cin hanci da rashawa ke yaƙar ka a lokacin da kake yaƙarsa. Ina mai tabbatar muku da cewar babu gudu ba ja da baya, sai mun kawo ƙarshen wannan matsala, in ji Bawa. To muna fatan za ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka subscribe tun a baya, muna so kai like da comment a bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwar tura maka makamancin bidiyo mai muhimmanci irin wannan. Muna godiya.